Assalamu alaikum Tuskulun. Yanzu nan shugaban ƙasar Isra'il, haramtaccen ƙasar Isra'il, ya fitar da wata sanarwa bayan har-haren da Iran ta kai musu a yau nan, kuma bayan Amurka ta kai ma Iran hari. Shugaban ƙasar na haramtaccen ƙasar Isra'ila, minti 4 kenan da BBC suka aza suka fassara wannan sanarwar tashi, inda sai ya ce kwanaki da ke tafe a cikin 'yan kwanakin nan kwanaki ne masu matuƙar wahala bayan harin da Iran ke ci gaba da kaiwa a haramtaccen ƙasar Isra'ila, inda ya gargaɗi 'yan ƙasar cewa yaƙi bai ƙare ba, kuma kwanakin nan akwai kwanaki ne masu matuƙar wahala, masu matuƙar hatsari, inda 'yan ƙasar yanzu sun zama 'yan gudun hijira, suke ta gudu suna barin ƙasar ta Isra'il. Dama cikin ƙarƙashin ƙasa suke ɓaraguzai, to suna ta hitowa suna tsira suna barin ƙasar, inda ƙasar Saudiya da ƙasar Misra ta buɗe karɓa 'yan gudun hijira na Isra'ila domin tsira da rayukansu. Abin takaici, abin baƙin ciki, lokacin da ake ta kashin Falasɗinawa, Misra, Egypt ma rihe iyakarta ta yi, ta hana Falasɗinawa shiga. Abin takaici, abin baƙin ciki, kamar ka kama su ka zane su. Amma yanzu ga yanan sun buɗe ƙohohin ba da 'yan gudun hijira ga Yahudawa. Lalle sun Yahudawa ta gudu suna zuwa gudun hijira ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashen Larabawa da suka buɗe ƙohohin ga Yahudawa domin gudun hijira, domin su tsira da rayukansu. A cikin lokacin da Iran ke ci gaba da kai hare-hare a haramtaccen ƙasar ta Isra'il. Shugaban ƙasar na Isra'il ya gargaɗi 'yan ƙasar da su kiyaye rayukansu. Kwanakin nan akwai hatsari ciki, cikin lokacin da Iran ke ci gaba da linka hare-harenta a ƙasar ta Yahudawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna iri go alhado, Zulhijja hando gonda jirbi 26, hijra gonda jiiri 1446, wo kaŋ saba nda jirbi 22 juin hando, miladiya jiiri 2025. Hunkuna hadiisa. عن خولة بنت حكيم السلمية رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من نزل منزلا ثم قال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. رواه مسلم. Hunkuna hadiisa i na filla ka hun sahaabiya beero ga, Khawla binti Hakim As-Sulamiyya, Irkoy yadda ma tabbati a ga. Nga nda Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam sahaabi jarey kulu. Sahaabiya beero Khawla, nga no filla a ne, ay maa Irkoy diya wo suuji nda hallasi ma bara a ga, a go ga ne: من نزل منزلا ثم قال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. Wo kaŋ no zumbu nangu fo ra, nga no kulu a ne: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Hay kulu no si a dorandi batama din ra kala a ma dira noodin. Hadiisa maana no a dongorandi mo, Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri fahamandi. Yaadin ga ɲayzey, hadiiso ne ra Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a go tabbatandi se wo kaŋ no zumbu nangu fo ra, manti kaŋ cine no nango go da, boro na zikiro ne wo caw, hay kulu no si boro dorandi batama din ra kala boro ma dira. Nga no ka ti boro ma ne: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Wo-din no Irkoy subhanahu wa ta'ala m'iri fahamandi. Irkoy m'iri daŋ jama ra kaŋ ga hangan sanni, i ma gana sanno ra ihenna. Irkoy m'iri yeeti addiina ga yeetiyaŋ henna. Iri ɲayze alsilaamey kaŋ go Filistin, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma kande i se gaakasinay. Irkoy subhanahu wa ta'ala no ay ga ŋwaaray a ma alsilaamataray da alsilaamey kazaama batama kulu ra lokaci kulu ra abadan. Irkoy ma Alyahuudey da borey kaŋ go i banda nakkasandi, Irkoy m'i yeeti banda, Irkoy m'i halacandi, Irkoy m'i halacaw da i wane dabar zaarey da i wane dubaarey ra. Irkoy m'iri no lakkal kanay da arzaka boobo albarkante iri laabo ra da alsilaamataray laabey ra. Irkoy m'iri hallasi ka wa da fitina da lakkal tunay. Nangu kaŋ iri du day-day, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma ta iri se, nangu kaŋ iri hatta, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma yaafa iri se. Alsilaam buukey kaŋ n'iri jin, Irkoy subhanahu wa ta'ala m'i yaafa, Irkoy m'i suuji, Irkoy ma te kaŋ i hulanzam no.
Iri kaŋ cindi, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri baahunandi alsilaamataray boŋ. Irkoy ma iri za da iman, Irkoy ma si iri za da boro fo alhaku iri jindey boŋ. Irkoy ma buuyaŋ te iri se hulanzamay. Alsilaamey kaŋ go sanday dumi-dumi ra, kaŋ go sanday ra da garaw da kankami da jante da talkataray da bine hasaraw, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma kande i se dogonay. Irkoy ma iri tabbatandi Annabi sallallahu alayhi wa sallam sunna boŋ. Irkoy ma iri hallasi ka wa da bid'a da fondo taŋyaŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala no ay ga ŋwaaray a ma iri wane muraadey kulu pat ga sandi iri se anduɲɲa ka simba alaahara dogonay ra. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisar Amni na Rasha sun tabbatar da cewa Rasha za ta kama ma Iran satuwa, bi ma'ana Iran ستواصل برنامجها النووي ردا على الهجومات الأمريكية. Sun ce za su kama ma Iran ta yi nukiliya ta gaske, saboda raddi akan wannan hare-hare na dabbanci da Amerika ta kai musu jiya da dare. Lalle abin da Rasha sun ka faɗi kenan, yadda Alƙahiratul Ikhbariya sun ka wallafo saman shahinsu cewa Iran za ta yi nukiliya yanzu. Nukiliya dai da ake cewa da ake kai ma Iran hare-hare cewa tana da nukiliya, ba ta da. To nukiliyan ta gaskiya yanzu Iran za ta yi, in ji Rasha. Tun da dokoki su da kafa su kuma su da karya su. Haka nan a ji ta da Putin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yadda Reuters sun ka rawaito da Aljazeera sun ka wallafa, Iran ta kai kwana 2 da ɗauke Iranian gaba ɗaya wurin da Amerika ta kai harin nan, saboda sun samu bayanan sirri waɗannan wurare Amerika za ta kai hari a can. An ɗauke shi cikin manya-manyan motoci inda Al Jazeera sun ka ce an kai shi wani wuri wanda ba a faɗi ba. An kai shi wani wuri wanda ba a kai da bayyana ba. Yanzu haka ba a san inda sun kai da Iranian ɗin, amma sun ɗaukai kafin wannan hari da Amerika ta kai jiya. Yadda dai bayanai daga Iran ɗin suke.